Ba akwai wani litta sharhinsa da muka yi na Adabul Mufrad, ɗirka ɗirka har guda huɗu, wanda daga baya shi na ci gaba da dubawa har muka sake littafin a masallacinmu na nan Turba na Juma'a. Haka ne ko? Gaskiya ban taba ganin sharhin Adabul Mufrad irin nasa ba. Dan a yanzu haka zai kai wajen 20,000. A lokacin da na siye shi ma 10,000 na siya. To alal haƙiƙa ya bi duk sharhohinsa ya tattaro mana shi. Ni a nan na fara saninsa. An gane, kuma har yanzu yana nan da rai. Shi ma babban malami ne a Misra. A Misra yana nan, yana kamar yadda Wahid Abdulsalam Bali yana nan da rai. Suna nan suna ta ba da gudunmowa wajen yaɗa sunnar Annabi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan ɗan littafi nasa ni ma photocopy sa ne a wajen wani bawan Allah. To shine sai na ga ya ɗan tattakaita mana wasu abubuwa a ciki. Sai na ga shi ya kamata in ɗauko. An gane, tunda abu ne na takaitawa, ba wani na littafi da za mu ɗauka mai ta tayi wanda sai a yi wata wata biyu ko kuwa abu ne wanda za a ɗan dubi waɗansu ɗan ɓangare mu tunasantar da kanmu, da shi da zai fara auren nan, da wanda suka fara kwanan nan, da mu da muka daɗe, duk zai zama tunasantarwa ne. Idan an ce shi bayani ga Annabi ko hadisin Annabi, ka ɗauke shi kullum, in ka ji ma ka ce sabo ne, lallai zai ƙara ma ƙaimi ko kuwa akan ainihin biyayya ga Allah. To don haka ya ɗan tattauna akan wasu abubuwa da nake ganin ya kamata zan ɗauko daga cikin ɓangaren, shine ɓangaren me ɓangare biyu na ga ya kamata mu tattauna a kai. Akwai ɓangaren ikhtiyaru zaujati saliha, ɓangaren macen da ya kamata mutum ya nema in zai aure, da kuma ɓangaren adabu zifafu ɗin. An gane, kaɗan daga cikin ladabin tarewa da matar taka. Cewa mun yi littafi ma a masallacinmu na Turba mai suna Adabu Zifafu, ko ba haka ba? Muka yi wajen watanni ko muna ta kwararasa, ya kawo mana laduba akalla wajen guda 40 a ciki. To nan ya ɗan takaita mana, ya mana ɗan tsakuran muhimmai daga ciki ne. To sai na ga ya kamata shi angon, ko ba haka ba ne, mai yawa bai halarci wancan karatun ba, in ma ya halatta ya zama tunasantarwa ce a gare shi yau, ko ba haka ba ne, da zai iya tarewa watakila a yau, watakila sai gobe zai tare. Allah madaukin sarki ya dawo mana da su lafiya. Allah ya sa ya dawo lafiya, ya shiga da matarsa, a samu alheri mai yawa, a samu albarka mai yawa. To ɓangare biyu ne ni nake ganin zan ɗauka a wannan littafi. An gane, ya ɗauko summarizing ya kan aure gaba ɗayansa kawai, tun daga ma'anar auren, an gane, a yaren Larabci, sannan ainihin wato ma'anarsa a shar'ance, sannan fa'idodin auren a musulunci, a Ƙur'ani da hadisan Annabi. Duk wannan babu wani wanda zai ce ai bai san fa'ida aure ba. Wannan ya kamata kowa a cikin nan, kowa ya san fa'ida aure. Kai ba ya an gaya ma ba fa'ida aure, ko ba haka ba ne ko? Eh, kai ka san fa'ida aure, an gane. To sai mu ɗau wasu ɓangarori don tana santar da kawukan mu, shine ususus sahiha, al-ususus sahiha likhtiyar zawji wa zawja, wato wasu ginshiƙai ingantattu in ji malam, don zaɓin miji ga ke ya mace in za ki aure, ko kuma kai ɗa namijin in za ka yi aure. An gane ko, wani ainihin ginshiƙai ne da ya kamata ka lura da su wajen zaɓin matar da za ka aura. An gane da ke mafi yawan mu duk bai aure ba wanda suke gabana nan ɗin, ko ba haka ba ne ko? Wani ainihin wato ginshiƙai ya kamata ka lura da su wajen zaɓin matar da za ka aura. Wannan yana da muhimmanci mu tana santar da kawo kanmu. An gane, ke a matsayinki na ya mace, wani ɓangare ya kamata ki lura da shi na zaɓin mijin da za ki aura, wanda in aka lura da wannan abubuwa, malam, za a amfana sosai kuwa, fiye da cewa a yanzu ko don rashin faɗakarwa ne ko kuma a ga faɗa san rai da son zuciya da waɗannan ususu ɗin ana watsar da su. Kawai ya mutum ya fafutuka kawai shi dai neman aure, eh ne hau kowace irin yarinya, kowace irin namiji, kawai ta da ku fafutuka take, ita dai ta samu ainihin ruwan kashe gobara da aka ce ba a zaɓi, ruwan kashe gobara ko ba a zaɓi. Ita dan Allah a sama mata miji ko ɓarawo ne, haka ta ce. Hizba ta je take cewa dan girman Allah a sama mata miji ko ɓarawo ne. Kaga wannan malam ba ƙaramin ainihin wato daƙiƙanci ba ne. Dan Allah a saurara, an gane, dan Allah ita a sama mata miji ko ba zai iya ɗaukar nauyin ciyarwar ta ba. Akwai ta je Hizba ta kai wannan. Kaga akwai bala'i malam, abin ya kai ƙarshe, fitina ta kai ƙarshe. Ita dai ta mutu da aure, ita dai a ce ta yi aure. To a ce kin yi aure suna yau kina yin auren, gobe kuma babu. Ya lakaɗa miki duka, ki zo ki rinka cewa ke da kin shina ma auren nan baki ba. Eh, akwai ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ta mutu bata aure ba bayan ta yi auren. Kuma irin wannan abin ne ya jata ta shiga wani kurkuku na bala'i malam.
An gane, kuma ya ƙi sakarta, yana gasa ta. An gane, to kaga ta dawo kuma. Saboda haka ringa kula, zabga addu'a ake ta tayi, ina fatan an gane, da kuma sa ido da bin waɗannan ƙa'idodi, sai a samu mace ta gari, sai a samu miji na gari. Malam ya ce awwalan, wato usus na farko, mi'iyaru ikhtiyar zauji salihi. Zai fara da ɓangaren ɗa namiji. Ya ce ma'aunin da ake kalla na zaɓin miji na gari, yake ‘yar uwata mace, ya zamo ga su, ya jero mana su aƙalla guda biyu zuwa uku. Ya ce mi'iyar taƙawa, ya zamo ainihin ma'auni ne na tsoron Allah. Huwa asasul ikhtiyar al-awwal, wannan shine tushe na zaɓi na farko. Ke ya mace, in zaki auri namiji, zaki auri mutum, ki lura da tsoron Allah sa. Shin mai tsoron Allah ne? Shin mai tsoron Allah ne? Yasa ga nan wajen ba ma kenan ba batun ki auri kafiri, auren kafiri ma bai taso ba, walau musulmin, shin mai tsoron Allah ne? An gane, saboda Ummu Sulaimin ko Ummu Sulaimin lokacin da an gane wato Abu Talha ko ya je zai aure ta, ta yi to ka cancanta, an gane, don duk wani quality da quantity kana da su, amma baka da babban quality, shine iyarin taqawa, baka da imani, baka da musulunci, kafiri ne kai. An gane, amma na san ka mutumin kirki ne, duk nagartarka, duk kirkinka, a matsayinka na kafiri ba a aurensa. Yana da ciyarwa, yana da mutunci, yana da ƙoƙari, yana da menene, yana da menene. Wata yata an zo za a aure ta, an gane ko, na ce na zo na same su, na ce wani ne yake neman aurenta, kar ku bashi. A yana da sana'a, akwai zafin nema, yana da sana'a. Wai kaji shine mai iyara a wajen su. An gane, yana da tsabagen nema, yaron yana da sana'a, yana da me. Na ce to ni ne na ce kar ku bashi. An gane, saboda ni mai iyarin abin da musulunci ya ce ban gan shi a wajensa ba. Amma su me mai iyarin yayaye mata? Yana da kwakwarar sana'a, zai iya ɗaukar nauyinta, zai iya ciyar da ita. Shikenan, ban da yadda zan da su. Na kallon su aka ba shi yarinyar nan. Billahi lazi, a gaban uwarta ta zo ya sake ta, ba ya wata 3 ba zuwa 4 da auren. Kurin ni dai na zo na same tana ta kuka, ta makanwan mahaifiyata ce. Lafiya, abin da ka faɗa ne, mun ki ɗaukar shawararka, gashi ka ji ne ya zabga mata saki, kaza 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 kaza. Kawai ni dai na ce to Allah ya sauka, ko ba gaba ne, Allah ya sauka, tunda na faɗa. Ya zamo mi iyaru attaqwa, saboda qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, ubangijin mu ga abin da ya faɗa cewa inna akramakum indallahi ataqakum. Mutum mai mutunci, mutum mai kima da daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Me akrama? Akrama alkarim. Ma ma'anar alkarim? Inna Allah karimun yuhibbul karama wal kurama. Allah mai karamci ne, yana son karamci, yana son masu karamci. Akaramu, mutumin da ya hada kau da fuska, an gane ko, mutunci na addinin Allah mala, ga yana da mutunci, ga alheri, ga kyauta, ga tsoron Allah, ga biyayya ga Allah malam, shi ake cewa karim, akrama. To wanda yafi akram, yafi girma, yafi mutunci, yafi kima a idan shari'a shine wanda yafi ku tsoron Allah. Ba ma cewa akai tsoron Allah ba, a cikin ku wanda yafi ku tsoron Allah ma, an haɗa duk gaba ɗaya muna da tsoron Allah, a cikin mu yafi tsoron Allah, to shi yafi daraja, shi yafi kima a wajen Allah. In ya kamata ki zaɓa a cikin mazan ma, in za ki tace, ki dirje, ki dirje, ki samu wane ne a taƙa. A'a, haza taqiyun wa haza taqiyun wa haza ataqa min haza, shi ya kamata ki zaɓa. Dukkan su masu tsoron Allah ne. An gane, yake ce to gashi duk sun zo, wani ya zo mai tsoron Allah ne, wani ya zo mai tsoron Allah ne, to wane ne a cikin su a taƙa? Shi Allah yake baki shawara, shi ake ba da shawara. Wane ne a taƙa? Wane ne ya fi tsoron Allah? An gane, inna arfa'akum manzilatan, mafi ɗaukaka ku daraja da kima inda Allah, a wajen Allah, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, a taqakum lahu, wanda ya fi tsoron Allah. Shi mi iyarin da kake zaɓa, kai ma hakan idan mun zo zaka ji, kai ma duk ga matan duk masu tsoron Allah ne, wace ce ta fi tsoron Allah? Ita ya kamata ka zaɓa. Malam ya ce ma'auni na biyu, mai yaro salahuddin wal khuluqi inda ikhtiyar zawji. Yake baiwa Allah, yake mace, in zaki zabi da namiji, to kuma bayan kin zabi mai tsoron Allah, shin ina da nagarta? Kuma a kula da nagarta, nagartar addini da nagartar halaye.
An gane, don wani sa'in kawai waɗansu sun ɗauka shi mutum tsoron Allah a gan shi a sahun gaba kullum a sallah. Shi ne wannan shi ne mai kullum da shi muke sallah, ƙananan sahun gaba, gangaren nan iska ne. Billahi lazi gangaren nan iska ne. Wannan ba hujja ba ce. Ina fatan an gane da kawai kullum za a gan shi a sahun gaba, amma wallahi halaye munana kala kala ba wanda ba ya yi, nagarta babu. Wannan abun a kula ne. Amma mafi yawa mutane suna dogara da babbar rigarsa da yake sawa da yawan shiga masallaci, ko ba haka ba ne? Gashi nan a sahun gaba da menene da menene. Na fatan an gane, ba shi mai yaro ba. Saboda Allah yana cewa an ki wala ayama minkum, sai ya ce wa salihina. Kaji ya ce a samu nagari ba, mutum nagari mai kyawawan halaye, min ibadikum, sai ya ce wa ima'ikum. Yayin da za ku aurar da yayayenku, Ubangiji yana cewa ku aurar da yayayenku, ku aurar da matayenku, an gane, daga cikinku, ku auri ku waɗanda kuka san ayama. Ayama nan wacce ba ta da miji, ba zawara ake nufi, wacce ba ta da miji, ko kuma ko budurwar wacce ba ta da miji, ku aurar da su, ku aure su, inji Ubangiji. An gane, sannan ku auri kuma salihai kuma matan. In za ku auri maza, ku rinka auren managarta. Ya ku maza, idan za ku auri mata, ku auri mata managarta. Shine wa ima'ikum. Nan wa ima'ikum min ibadikum, wa ima'ikum, ibadikum ɓangaren maza kenan, ima'ikum ɓangaren mata kenan. Dan Allah kuna ganewa? Ai ma'ana wa zawwiju, ku aurar wa ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine, in za ku aurar da yayayenku, ku aurar da man la zauja lahu, wanda kuka san bashi da mata. An gane, to daga cikin mazajen ku ne ko daga matayenku ne, ayyuhal awliya'u, ya ku waliyai masu ba da aure, ku aura wa man kana fihi salahun wa khairun, wanda kuka san managarci ne, wanda kuka san mutumin kirki ne daga cikin bayi maza da mata. Abin da ya kamata ku yi kenan. Miyari na uku a zaɓin ɗa namiji, muna nan akan ɗa namiji da mace za ta zaɓa, ta kula da tsoron Allah ko wanda ya fi tsoron Allah, ta kula da kyawawan halaye ko nagartar kyawawan halaye ko. To ki kula da na uku, mi'yarul qawama wal qudra ala al infaqi bil ma'ruf inda ikhtiyar zawji. Shi suka fi zaɓa wannan, shi suka fi lura, wanda yanzu kuma ɗansu ko ma ba a lura ɗin. A lura yayin da za a ki zaɓi ɗa namiji da za ki aura, shi zai ɗaukar nauyin ki kuwa? Ko kawai ke dai kurin ko da ba zai iya ciyar da ke ba, kawai ke dai ki shiga daga ciki a cewa kin zama mata aure, kuma ke za ki ringa sai da kayanki kina ciyar da kanki. Wannan ba kana ba ne. Duk gunda ba zai iya riƙe mace ba, kara ba shi aure, kar ku ba shi duk nagartarsa kuma. Ba ga shine na ƙarshe ba, ga tsoron Allah, ga nagartar, ma ba yi da sana'a, ba shi da yadda yake, kawai yana zaune ya zo a ɗaunoyinsa da shi da matar. Wal qudra, shin yana da iko alal infaqin, zai iya ciyar da matar bil ma'rufin, da abin da aka ce da ma'rufu, da abin da shari'a ta yarda. Ki lura da wannan inda ikhtiyar zauji, domin kin rufe ya zo yawo da reki da kalaman maganganu masu daɗi. Ina fatan an gane, ban ga kamar ki ba, kaza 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 kaza, ba abin da zai yi. Ga wanda zai iya ɗaukar nauyin nata ya zo, amma ta makalewa wannan saurayin, ta makalewa wannan zuge din, da ce wai ita dole sai shi. Zuge ne malam, amma wai dole ita sai shi. To a nan wajen kowane ya kuce a sha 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 da kikiya ce ba za mu baki shi ba, bai da sana'a. Duk kukan da za ta yi malam, a ci mutuncin ta malam. In ba haka ba, na rantsa da Allah, wallahi al'azim, sai yayin da ainihin ta ɗau ciki zai gude ɓangaren. Ku ɗauko ta ku dawo da ita gidanku ta haihu, ku yi mata ragon suna, a cikin wataƙila ma sai an mata CS, a kashe 30,000 a asibiti kafin ga angon nan ya zo. Ana gani, eh, Allah ya taimake ka ango, ai nan fili zaka dan fito, a ringa dan ganin ka, ba ka shiga loko ba, ka fito nan fili sai ka fi ji ma, ko kuwa ka ringa dan jin abin da ake maganar. An gane da kyau ko? Yawwa yawwa, ka fito fili a ganka, a samu albarkarka. Da Allah ana ganewa? Wallahi haka ta faru, ya gudu ya batta, sai da aka kashe wajen 100,000. An gane, aka mata CS, ga lalura, ga menene, ga ragon suna, ga ciyarwa, har yau ba samu labarinsa ba. Ko za ku ci gaba da shayar da ɗan da tarbiyyar ɗan, shi kuma ya gudu, ba ku cutu ba?
To ba a bawa sai an tabbatar yana da ikon da zai iya ciyar da ita. Lallai ke ya mace yar uwa, yayin da za ke aure ki lura duk nagartarsa. In aka ce ba yi da sana'a, ba yi da yadda zai, ha Allah zai kawo, babu matsala, kaza kaza, wai dan ta shiga daga ciki. Wannan kuskure ne, ku daina. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a, Allah zai kawo miki mai tsoron Allah, managarci, mai sana'a gurgudun iko. Ba cewa aka yi sai yana hamshakin mai kuɗi ba, ba a ce a damu da wannan ba. Hamshakin mai kuɗi ba a ce ba, yana da sana'a daidai gurgudu, Allah ya sa mata albarka. Ina fata an gane, a lura da wannan nagartar. Ina fata an gane. Julaibibu annabi ya aika ya ce je ka gidan wancan ka ce a baka aure gidan suwa ne. Ya zo gidan malam Julaibibu talaka ne, bayan talauci gashi gajere, gashi malam mummuna da shi. An gane, ya ce to bari mu je mu shawarci yarinyar da uwarta. Ina zuwa ya ce uwar kin ta ce Julaibibu yar tana cikin ɗaki, ta ji ta ya ce annabi ne ya turo shi. Ta ce kuna ji fa, annabi ne fa ya turo shi. Na yadda malam kawai, na yadda. Kaga akwai nagarta da komai, annabi kuma ya san zai iya, ya ce je ka gidan su wance ka ce ya san mutanen gidan nagartacciya ce, yar gidan nagartacciya ce. An gane, ta ce ku je ku gaya mara ni kawai na amince, annabi ne fa ya ce, annabi na amince. Annabi ya ji daɗi, Allahumma ya ce Allahumma sabbal khaira alaihi ma ha gane sabba ko Allah kwarara alheri gare su, Allah ya kwarara alheri alaihi, aure albarka, wanda ƙarshe a yaƙi ma ya rasu. Jile bubu. Lalle a kula da Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Me yasa ya ce qawwamuna 'ala an-nisa'i? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Duk wanda Allah bai fifita shi da wata daraja akan ki ba, ya za ki aure shi? Ba zai ɗaukar nauyin ki ba, ke za ki ringa ɗaukar nauyin sa, ke za ki ringa ciyar da shi. Waye ce matarka ta ringa ciyar da kai? Wannan agaji daban, taimako daban wannan. Ina fatan an gane. Wani tana kina da arziki, kina da kuɗi, kin taimaka mijinki daban, amma a ce ke za ki ringa ɗaukar nauyi kuma waye ce? Saboda sababai guda biyu Allah ya ce lallai maza su ne a haƙu daman su ji gaba da ɗaukar nauyin 'ya'ya mata. Na farko dai aka ce kiwama ta ya fi ki ƙarfi, ya fi ki lafiya, ya fi ki menene da menene. Sababi na biyu, shi zai je ba da sadaki, shi zai ɗau nauyin ki. Bai da wannan ƙawama ɗin ba a bashi, a kula. Wannan ɓangaren miji kenan. Ka ja ta abubuwa guda uku a kula da su, ya ku iyaye, ya ku waliyai. In zan aike, in za a aurar da ake aure, kula da abu ukun nan. Wa ya fi tsoron Allah? Ba ma mai tsoron Allah ka ce ki laluba ba. Wa ya fi tsoron Allah? Wa ya fi nagarta? Shin yana da sana'a? Ɓangaren kai namijin, in za ka nema aure, ina fata an gane, ka kula da waɗannan ususu ɗin su kuma ga su. An gane, alhafu ala ikhtiyari zawjati salihah wa ususu zalika. Ga su kuma abin da ya kamata kai ɗa namijin zaka aure ka damu ka lura da shi. Ina fata an gane. Annabi ya bayyana mana irin waɗannan sufofi na ya mace ta gari da ya kamata a laluba a hadisin da yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha, sai ya ce al-mar'atu salihah. A wani hadisi yana cewa ita ce allati idza nazara ilaiha sarratuhu wa idza ghaba anha hafizatuhu fi nafsihi wa malihi. Waɗannan su ne siffofin ya mace ta gari. An gane ko? Yayin da in ya kalle ta za ta faranta man rai, ba kallo ne in ya kalle ta wai kyakkyawa ba mu fallaka a kyau ba shi yake nufi ba. Nagartatta, alherinta, an gane, kyawawan halayenta, maganarta mai daɗi, kalmominta masu kyau da suke fitowa daga baki, ga addininta, ina kallonta sai ya yi murna ya ji daɗi. Amma dukkanta idan ainihin wato ka gane bazi'a ce, ina fata an gane, idan jari'a ce, na rantse da Allah sai ya gwammace an gane da bai wannan auren ba. Dukkanta sai ya zama na bala'i, saboda mai akwai gautsin baki, akwai rashin mutunci, akwai keta alfarmaka yanzu yanzu nan. To wallahi dukkanta sai ya gwammace bai aure ta ba. Ashe a nan malamai suka ce ba ana nufin wai kyakkyawa a fuska ba, a'a, ya ce laisa dalilan ala ta'annuqi fil mazhari min al malbas wa zina, ba ana nufin ta caba ado ba ne, ga ta kyakkyawa ta yi ado ta yi menene, a wa inna ma an takuna tayyiba, tsarkakakkiyar mace ake buƙata.
Kayan da ta sa tsarkakakku ne malam, maganar ta mai daɗi, a karan kanta mai tsafta, a harkarta, a motsinta, a nuninta, a komai. An gane, babu laifi in an ce kyakkyawa ce, ba matsala ba ne. Babu laifi in an ce kyakkyawa ce, amma abin da ake nufi a samu ainihin jamilatu taba'i, a ɗabi'o'in ta kyawawa ne, ita ce za ka bi jin daɗi. In ba ka ba, na rantse ma da girman Allah, ka san bom, wallahi sai ta fi bom a wajenka idan ainihin ba ta da kyawawan halaye. Ta zamo hasanatul batini tayyibatin nafsi, a baɗininta, zuciyarta malam tana da alkhairi a zuciya, zuciyarta tana da kyawawan halaye. An gane ko? Zuciyarta tana da nagarta. Wannan wal jamalul haqqu shine kyau na gaskiya da ake buƙata, ba a'a ka ruɗu da kyanta na zahiri ba. Wallahi ta zama ma bala'i, kana ji kana gani malam. An gane, za ka tsure, ka lalace, ka mutu duk inda maganka cikin tunani barkatai. Ina kyan bai amfanar da shi ba, bai amfanar da kai ba. Babu laifi dai kawai ma a jama'a ake cewa ko ma a jama'a dini wa duniya iza jitama'a, ko ma a hasana dina wa duniya iza jitama'a wa aqabaha al-kufra wal iflas lin nasi. Babu laifi idan an ce kuma tana da kyan bayan addinin, amma addinin zaka lura da shi, nagarta halayenta. An gane da kyau ko? Waɗannan zaka lura da shi. Babu laifi idan tana da wannan kuma sai ga ta kyakkyawa, babu laifi. An gane, domin ƙarshen tsiya, ƙarshen tsiya a ce ga rashin arziki, ga kuma ainihin wato mai muni, ga ta mummuna. An gane, ga ta mai munanan halaye. Kaga ina kuma za a ɗan samu relief? Ba relief. In an ce a'a tana da munanan halaye, to wataƙila kyanta kuma ya ɗan sa ka ɗan samu nutsuwa ko? Eh, daga ɗan samu nutsuwa ko? Wani da yake ɗauke da mace yana goye da ita fa, yana dawafi da ita fa, yana goye da ita, yana dawafi da ita, yana ya Allah ka gyara min halayen matan nan tawa, a dawafi, ya Allah ka gyara min halayen matan nan tawa, ko kuma ya goya ta ba, kai daga jin inda ya goya ta ya ka san ta ce ne ko? Bala'i ne kan bala'i ko? Sai da na Umar ya ji shi yana zabga wannan addu'ar, ya ce to ka sauke ta ka sake ta mana. Aka ba ka bala'i. Sai sauke ta ka zabga mata saki. Ka rabu da ita malam, ga da ta yi famma mana da depression, ta yi famma masifa da bala'i. Ka san abin da ya ce? Sai ya ce hasana'u ce. Ya ce kyakkyawa ce. La tufurak, kyakkyawa ba a gaba da ita. Ya ce kuma wame? Sai ya ce wa ummu su biyanin, waɗannan masifu ne guda biyu da ɗa namiji ba ya iya rabuwa da mace. Ya ce wa ummu su biyanin, bugu da ƙari uwar ƴaƴa ce. Idan aka ce uwar ƴaƴa ce ta tara garke, ba a iya sakinta, taitema iskan ba yadda za ka yi. Idan aka ce kyakkyawa ce, kyanta yakan ruɗe ka, ba yadda za ka yi, sai saboda kyan nan nata ta lallasa ka. To kaga ina laifi ka samu mai kyawun halaye, mai kyawun addini. Wallahi dukkan nan nata ba zai ruɗe ta ba, dan ta san tana da addini. Addinin nan da muke gaya ma, wallahi ba za ta yi ma ainihin wato alfahari ba, ba za ta nuna ma isa ba, ba za ta nuna ma jin kai ba, saboda addinin ta ne zai hana ta. Amma in ba haka ba, ba ta da addini, ta nuna ma isa don ita kyakkyawa ce. An gane nan, ta nuna ma jiji da kai, ta nuna ma alfaharin iyayenta, ta nuna duk da ta rinka nuna ma malam. Haka za ka fito kai ta zage-zage. Ƙarshe in baka wasa ba, na rantse da Allah ya ta sa ma hawan jini. Na gani ya je auro ta mufallaka ɗin kyakkyawan da shauransu, wallahi har yanzu yana nan a kwance ya game da hawan jini, gaba ɗayan jikinsa ya mutu, paralysis ya game da shi. Kuma ita ce mace ce. Ba za ka ku rinka kulawa. Na fata an gane, je ka auro wacce hankalinka zai kwanta, ita ce mai addini. Can addini ake buƙata a nan. Shine yake cewa al'allama as-salihu Muhammad bin Salih al-Usaimini ya faɗa a littafinsa, yake cewa ka auri digina, ya ce a cikin ukhsusu na itiyarin zauja, ya ce an takuna digina, ta zama mai addini. In ga dan ta zama mai addini, shine wannan abubuwan da muka tattara maka. Yace domin annabi da yake cewa ita ce sahibatu dinin, saboda annabi yana cewa tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa hasabiha wa jamaliha wa diniha. Mai annabi ya ce fa zafar bi zati dinin, duk an watsar da wadancan.
Eh, ba laifi ba ne dan ka je ka auri mace dan kuɗinta, ka auri mace dan me, dan ainihin kyanta ko dan ɗaukakar danginta. Amma annabi ya ce ka aure ta dan addininta. Kuma ina mai baka shawara, makalkalewa mabucin addinin can, rabu da wancan, wallahi duk sai sun zama ma masifa da bala'i in baka yi wasa ba. Da Allah ana ganewa? Daga cikin ususa ɗin da ake buƙata, kai ɗa namijin za ka aure ya mace, malam, ka auri budurwa, ka auri budurwa bikiran za ka aura, ita ce wacce bata taɓa aure ba. Saboda a faɗin da annabi ya faɗa wa Jabir bin Abdullah da ya ce da shi tazawwata, kai aure Jabiru? Za ya ce ya Rasulullahi ne aure. Ya ce kai aure, irin mamakin nan, kai aure? Ba lalle ne sai an sanar da annabi ba, sa sai sun sanar da shi ba. Kai aure ne aure bikiran am tayyiba, budurwa ka aura ko bazawara? Ya ce ya Rasulullahi bazawara na je na jibgo, na je na kwaso. Dan me, dan me baka ji ba annabi ya mafada fa halla? Ku kiyaye kalmar halla, fada ce. Dan me baka je ka auro budurwa ba? Tula'ibuka, da za ta yi ma wasa, wato la za ka yi wasa da ita, wato la'ibuha, da za ta yi maka wasa, kai mata cakulkulu, ta yi ma cakulkulu. Waccan da ka auro ba zawara kai ne mata cakulkulu ce da Allah wannan lokacin ya shige, duk ta yi shi da wancan mijin nata na farko, yanzu yaya ne da ita, wallahi ba za ta gamsu ba, za ta amince wannan abun ba. Dan me baka tafi ka je ka aura ba? Fal bikru afdalu, budurwa ita tafi. Ka je ka duba maqamatil bikriya ta alhariri. Hariri yayi maqama 50 ɗin nan da yi da 60 zai, sai ga kada ce yayi alqur'ani izibi 60 yayi maqama. Akwai maqamatil bikriya, zaka ji inda ya faɗi advantage da falala na auren budurwa da kuma mai da disadvantage ko na me na auren bazawara. Allah zai gaya ma, an gane auren bazawara malam ina da matsaloli, ina da matsaloli da yawa. Ba wannan kore ma kai kan aure bazawara ba ne, sai dai ka aura, amma dai ko ƙari za ka yi kana da aure, ko ƙari za ka yi kana da aure, an gane shawara nake ba kanka yadda ka aure bazawara. Billahi lazi da gaske nake gaya ma, je ka ɗauko zabgegen budurwa ka ƙara. To ita ma matar taka sai ka fi kima, sai ka fi martaba, sai ka fi daraja. An baka bare na kaza kai, in ka je ka auro ba za wa kwashi kwarab, haka za ta ce. Allah da gaske nake ma, ta ce af da abin da daɗe ne. In kana son ka ga bala'i, ka ga masifa, ka ga kishi, an gane, kuma a rinka tarere ka ana kimanta ka, je ka auri budurwa. Kai mai matar da kake auri mace shekara 10, nake baka shawara, ballan na kai yaro saurayi ɗaya gaje ka auro bazawara, bazawaran ma wai tana da yaya biyu, wai kana saurayi. Ɗalibi na ne ya zo zai aura, na ce kar ka yi, shikenan wai ka ji daƙiƙi ya hau gaba da ni, daƙiƙi ce kar ka yi, kenan ya share ni kawai, bai ƙara zuwa waje na ba sai da ya sake ta. Wallahi sai da ya sake ta ya zo, malam dan Allah ka yi haƙuri. Na ce ba matsala, Allah ya sauka, Allah ya kiyaye. Wallahi ya zo ina ta sabgan haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri malam, dan Allah ka yi haƙuri. Na ce kar ka damu, ai abin da aka hango ma ne kai baka hango ba, abin da aka hango ma kai baka hango ba. An gane, wai shi kawai ya ido ya rufe, idon ka ya rufe akan budurwa malam, ba bazawara ba. Gaskiya nake gaya ma, an gane, saboda ko ba karatu ba, ko ba a karance na karanta ba, ina fatan an gane, zaka ce na girme kai, na fi ka experience ko. To shawara ce nake baka. Ga hina annabi na taimaka faɗa dan me, amma babu laifi. Sai ce ya rasulullahi ga dalili. Wani dalili? To in irin an samu irin wannan dalilin ba matsala. An gane, lakin kare ya khtaru al-insanu sayyiba, mutum zai iya zuwa ya lalubu bazawarar li asbabin, dan wani sababi, irin sababin Jabir dan Abdullah, sai ka je kai. Me dalili? Ya Rasulullah, babana Abdullahi bin Haramin yayi shahada a yaƙin Uhudu, ya ban min ƴaƴa mata tara, a wata ruwayar, a wata ƴaƴa mata bakwai. Ya je ya auro budurwa irin su, dukkan tsaye za su yi mata, su hana shi zaman auren wallahi. An gane, dan mace albashirinka kai ka san mace ba malam, wallahi dukkan tsaya za su yi mata budurwa ya je auro, don dukkan su wawaye ne. Shi yasa sai ya je auro babban mace da za ta rinka tare da su rinka kallon uwarsu, su rinka kallon babarsu, sai su rinka girmama ta.
Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Su rinka girmama ta, ta yi musu kitso, ta rinka kula da su, ta rinka tarbiyantar da su. Shine dalili kaga malam, saboda kaifin imani ko ba wani ba ne ya bashi wannan shawarar, shi ya hango haka. Ba annabi ne ya gaya ma ba, shi ya hango haka. Da ya gaya annabi, sai annabi ya burge annabi, ya ce a kai daidai. Malamai duk sun yi babi akan wannan, sai Imamun Nasa'i da shauransu duk sun yi babin mutum in irin wannan ya faru ka je ka aura, amma ba wannan dalilin kana ɗanyen saurayi ka je ka auro bazawara. Shine abin da ya ba wancan abokin karatun nawa yi, ya ce kar ka yadda ka yi, ya ƙi yadda da ni, sai ya gashi daga baya yanzu budurwa ya ɗauka dan liliya. Da Allah ana ganewa, kaga da tun farko din da shi kenan ya bi shawara ta da abin da zai kenan, ya ƙyale can wani dattijo ya aure ta. An gane? Allah kuna gane karatun? Daga cikin usus a taƙaice malamin yake kawo mana, an ce ma ka samu dai na farko mace ta gari ko? Na biyu aka ce me budurwa ko? Ba za mu tsawaita ba ne malam, ka je ka duba wancan bakariya din na gaya ma, daɗewa za mu yi awa 1 awa 2 a gaya ma a dabancin tauran budurwa. Malam ya kawo akalla sun kai 20 a cikin littafin maka, yasa na ishara zuwa gare ka tafi can. Ina fata an gane. Eh, na uku an takuna waludan, ta zamo mai yawan haihuwa. Mai an gane daga cikin hikimar yin aure jama'a, mun dan tsallake, ana buƙatar niyya kyakkyawa a aure. Daga cikin niyya kyakkyawar da ake buƙata, dan na tsallake na ce duk za mu dan takaita ne ko, kyakkyawan niyya ake buƙata a aure, ba kai aure dan ka more ba, dan ka zama dan ta more, wai kurin dan ta more, dan in aure ne kawai in yi jima'i in ji daɗi, a ringe min abinci ina ci, ina kwanciya, ina hutawa, in samu nutsuwa. Wayyo malam, kai niyya mummuna, kai niyyar da babu laifi dan kai waccan kyakkyawan niyyar tukun ka hada da wannan, amma dai za ka yi asara. An gane? Ba wani lada da za ka samu a auren in dai wannan ne, harka ce ta duniya kawai wannan malam. An gane? A babban niyyarka da kai niyoyi ne guda biyu muhimmai da za a kula. Muhimmai na yi ne dan umarnin Allah da ya ce in aure, in samu in kame gabarin afkawa banna, zina kenan. Ita ma in kame ta, in sa ta kame gabarin afkawa banna. Yau na rage wa musulmai wata mace na ɗauko ta, ita ma zan rage mata sha'awa, zan rage mata afkawa banna. Wannan yana da muhimmanci da za a kulla niyyar. Na biyu, mu samu zuriya ɗaya ba, mu samu ƴaƴaye nagari wanda za su kira zuwa addinin Allah, wanda in na mutu ne ma za su rinƙa min addu'a zan rabauta, wanda annabi zai alfahari da su ranar alkiyama, ya dafa kansa ya ce wannan bawan Allah ne sunni malam da ya haddace alkur'ani ya yada addinin Allah, an gane, a doron ƙasa. Wannan ne muhimmi malam. To shi yasa in haka ne ko kaga zaka buƙaci ka samu mai yawan haihuwa. Shi yasa ka ce waludan, kalmar walud an gane siga ce ta mubalaga ala wazan fa'ul. Na sha gaya muku, ma kana ala wazan fa'ul yastawi fihi al-muzakkar wal muannas. Da namiji a ce ma waludu, ya mace a ce mata waludu, ba a cewa waliyu, waludatu. Da ɗa namiji da ya mace duk sun me yawan haihuwa ake nufi, shine alwaludu, me yawan haihuwa. Kuna gane karatun da kyau ko? Malam zaka ce ta ina ake ganewa me yawan haihuwa ce dan bata taɓa haihuwa ba? Ta ina zan gane? Yayyanta, ƙannanta an aurar, babarta tana da yawan haihuwa? Ƙannanta, yayyanta da aka aurar suna da yawan haihuwa? Kawai ka je ka aura. Kaga wannan ma abin nazari na ma ba mai yi, saboda me? An cusa ma, an ce yanzu ayi yawan yaya sharrin bai Yahudawa, sharrin kafirai, yawan yaya shi yake kawo talauci, shi yake kawo bala'i kaza. Ƙarya suke, ƙarya suke, ruguza addinin Allah suke yi. Yawan yaya ina kawo ɗaukaka a rayuwa. Gashi ne yanzu sun fi mu yawa a duniya din, ai sun fi mu yawa. Su kuma suka sako mana hanyoyin da za mu ƙare, hanyoyin da za mu ƙare. Ana ta cusa ma kai family planning, ana ta cusa ma kaka aure wacce za ta haihu. Sannan an zo ana ta karkashe mu ta hanyoyi na guba kala-kala da suke sa mana abinci. Sun aiko yan boko haramun, yan kidnapping, suna ta kashe mu, amma kun kasa ganewa. Su kuma can zaune kalau suna nan da yawa, duk su murƙushe mu. Ƙarshe su zo su ta samu magunguna, abubuwa, abinci ne kala-kala, duk muna mutuwa ta nan ma. Duk suna saka mun amince musu, ba wanda muka amince a duniya irinsu. Ƙarya ne malam, yawan yaya baya kawo talauci, arziki yake kawowa. Shine malam yake cewa domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al anbiya yawm al qiyama. Malam ku lura da wata nukuda biyu a cikin wannan hadisi.
Na farko ya ce alwaduda, in za ka aure ka aure mai tsananin sanka, ba kai mai kai ka ce kai ne mai tsananin santa ba, wahala za ka sha. Laliba, yi bincike, alwaduda siga ce ta mubalaga, mai tsananin son ka. Baka ji har Ubangiji subhanahu wataala jan hankalin mu ya rinka yi mu bi shi, mu yi biyayya a gare shi, zai shigar da mu aljanna. A aljannar sai ya ja hankalin mu, zai ba mu mata ne urban ataraban. Dan ka za ka kula da biyayya ga Allah, saboda gidan aljannan ma ba fanko za ka shiga gidan aljannar ba. Ko an gane, ba kawai za ka shiga kango ba ne. Shiga gidan aljanna malam, wani abin da zai ƙara ƙayatar da kai, ƙara sama shauƙinta, za a baka mace uruban. In an ce uruban, urub, ma ma'ana urub? Mai tsananin ƙaunar mijinta shine urubu ba. Ashe yana da muhimmanci malam, ku ringa lura. Wallahi duk mutumin da ya auri matar da ba ta tsananin sansa ya shiga wahala, ya shiga bala'i. Kuma wallahi in dai ya san kansa sai ya rabu da ita. Bari ba ku wani labari shi ma na wani bawan Allah. Ya halatta, tunda ba sai na faɗi sunansa ba, tunda ba zan faɗi sunansa ba, ya halatta. An gane da kyau ko? An gane, ya je ya auri irin wacce ɗin gashi ɗin nan ba ta ƙaunarsa musu ƙala zarra. Kai in ka ga yayi jima'i da ita, he in ita ta ga dama, in ta ga dama ma sai ta zungurar da ƙafa. Ka ji kaskanci da wulakanci. ‘Ya'yansa wajen uku, ya ce daga nan ba za ta ƙara ba shi ba, ya ta ɗau ciki, sai an haihu, ‘ya'ya wajen huɗu suka samu da ita. To ba a nan abin yake ba, ka san idan bala'i ba ka sanin bala'i yana tare ka yayin da Allah ya yi ma bala'i ya bala'i ya rabu da ita, da aka rabu da ita ya auri wata, da ya aure ta malam sai ya samu akasin abin da yake samu a can. Malam da sassafe ne da gida da na rantsi da Allah, malam alhamdulillah, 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 yanzu na san ne aure. Kaji ko? Sai yanzu ya gano masifar da ya shiga da ko din ma bai gane ba, sai yanzu ta hanyar da zai bi waccan ta bashi haɗin kai jima'i da ta bata bashi. Amma wannan ya samu mai nutsuwa, mumina baiwa Allah mala, shine hikima aruban aruban, mai tsananin ƙaunar ka. Daga je ka duk matar da ka je zaka aura ka ga bata ƙaunar karɓi da ita, kaga alamun bata son ka karɓi da ita. Wannan sirri ne nake gaya ma, gashi a cikin annabi ne ya ji hankalin mu alwadudu, sai ya ce alwaluda, a wata ruwaya al'auda, al'auda kuma ma ma'ana al'auda min al'ada ya'udu, daga ada ya'udu, me yawan baka haƙuri. Karka auri macen da za ta zamo ta yi ma laifi ba ta zo ta durƙusa ta baka haƙuri ba. Shi ma nan kana cikin gadari ka ringa kulawa. Al'auda, haka hadisin ya ce a wata ruwayar, me yawan zuwa ta durƙusa ta baka haƙuri, amma wai ta yi ma laifi ko kai kai, haka annabi ya ce, ko kai kai mata laifin za ta durƙusa ta baka haƙuri. Haka hadisin, na manta ƙarshen, haka ya faɗa. Ya ce wacce ko kai kai mata laifin za ta zo ta durƙusa ta ce mai gida kai haƙuri. Ka ji fa, kai fa kai laifin shine al'auda fa. Ba za ta taɓa bacci ba, duk in dai dare yayi ba za ta taɓa yadda ba, ta ma ta yi bacci ta share ka. Kuma ita ta yi ma laifin amma ba ka isa ta zo ta baka guri ba, sai dai ka gaji da fushinka ka dawo. In ba ka ba sai dai ka sake ta. Billahi allazi kar ka yadda ka aure irin wannan matan, akwai su. Annabi yana faɗar mace ta garin da za ka aura ta zama al'aud. Idan dare ta manta ma laifi to wallahi ba ta yi bacci ba. In za ka kai ƙarfe 1 dare sai ka dawo idan ta biyu na dawo ta tarere ka da karrama da girmamawa, ka yi haƙuri laifin da nema, ka yi haƙuri. Amma tana ta yi baccin ta mala, tana ta yi baccin ta mala. Duk matar da za ta riga mijinta bacci ba ta Garba ce, da gaske nake gaya ma wallahi. Duk matar da za ta riga mijinta bacci ki sani ba ta Garba ce, za ta zo ta zauna tana ta jiran kamala. Haka malamai suka gaya mana. Amma ka ga dai matan mu yanzu duk sun watsa, an gane ko malam yasa ba sa samun mazaje sai yadda suke so. Tuni ke bacci, Allah ya tsare. Wali anna kasaratal umma, kun ga yawan al'umma izzun laha, shine ɗaukaka al'ummar malam. Wa iyaka ka kiyayi faɗin ainihin Yahudawa malam, Yahudawa kafirai da suke cewa wai yawan al'umma yana haifar da talauci, zaman banza, rashin sana'a, ƙarya suke. Duk inda ga yawan al'umma akwai ɗaukaka, ku ne ba ku tarbiyyantar da su ba. Abin da ra'a kun a ga al'umma ta zo ba tarbiyya, an ainihin baza ma ku malam, an ƙaƙaba muku talauci na ƙarya malam.
An gane, an yi brainwashing ɗin ainihin shugabanninku. An gane, yan gane wanda suka zama kamar karnuka, yau shugabanni sun zama kamar karnuka, suna karnukanci akan duniya malam. Ba shine ya ja muke cikin bala'i ba? An je an ce musu dole ga yadda za ku yi, dan da ba su da tsoron Allah haka za su yi. Sun je sun kakabo muku bashi. An gane, to yau in kai baka ci bashi ba, ƙasar ta ciwo ma bashi, ya za arziki zai yawaita? Sannan ku ce aure ne? Duk mutumin da zai je ya karɓi kuɗin ruwa, ya kakabo wa kansa talauci na dindindin wallahi har ya mutu. To gashi mai kosai ma an ce ta yi ta ciwo bashin banki ta yi kosai, kan zira mata ido, na rantse da Allah ita kanta sai an sai da ita ba ya wasa ba, sai ta rasa yadda za ta biya, sai an sai da ita yadda za ta biya wannan kuɗin, sai ta dawo tana gamuwa da talauci na ƙarshe duk garin abin da aka. To a ƙasar ce gaba ɗaya, gwamnan ku, shugaban ƙasar ku ya je ya ciwo bashi mai tsabagen ruwa da sai an kafa mashi sharaɗai ga yadda za ka yi. To ba dole a sha wahala ba? To shikenan, kai baka je ka ciwo bashi ba, ƙasar an ciwo mata bashi gaba ɗaya, ina albarka a ƙasar? Ina arziki a ƙasar? Kun zage dan zai da addu'a da gaya wa Allah malam, ku ta kuka kuna gaya wa Allah a sujjadun ku malam, amma mun saki al'ummar musulmi ba abin da ya dame mu. Ku ta gaya wa Allah kuna kuka, ya Ubangiji mun san mun ma laifi, mun tuba, ka yafe mana Allah, ka lalubo mana shugabanni na gari wanda ba zai karɓi kuɗin ruwa ba a ƙasar, ba zai je ya karɓo bashi na kuɗin ruwa a ƙasar. Muna da arziki a ƙasar, amma haka za a danna mar ko a takura mar ko a ƙaƙaba mar, ya ce ban yadda ba, ba zan karɓa ba, gunda in mutu dan karɓa, ku kashe ni. Ku ne da ran nawa? Muna da irin waɗannan shugabannin masu tsoron Allah za su kashe ka ne? Kai billahi ne sai Allah ya kashe ka. Baka ga Dalhatu bin Ubaidillahi ba, kife annabi yayi, sai da aka zabga mata takobi ta fi 30 a jikinsa, ya mutu. A shahidul hayy ake ce mara, rayayyen shahidi, shahidi ne amma a raye sai da ya rayu. Annabin Allah ya kife, Allah ya gwada mana sara da suka yana kashe mutum, Allah ya da ya kashe ka. Da amma malam kuna ainihin zaɓen shugabanni malam marasa tsoron Allah, an gane, marasa biyayya ga Allah malam, wanda suka dogara da kawukansu ba su dogara da Allah ba, ba dole a sha wahala a ƙasa ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata a kula. Bari mu tafi da a gaggawa mu yi na ainihin wannan. Wannan ina jin malam ainihin wato shi angonmu mun tabbatar yayi wannan faɗakarwa ce. Yanzu abin da ya kamata mu tunasantar da shi, jumlatun min adabi zifafa yau zai tare. Ga wata ɗan jumla na ladaban tarewa, shi ma a taƙaice ya kawo mana, tunasantarwa ce. Mun yi karatun da shi amma yau zai sai ya tuna. Waɗancan duk ya gabatar, tunasantarwa ce gaba ɗaya a gare mu. Daman na ce muku ɓangare biyu za mu yi. Mun ɗau wannan ɓangaren ko mun tunasantar da kawo kanmu, ko ba haka ba ne ko? Ga wannan ɓangaren mu tunasantar da kawo kanmu. Lallai ladaban aure malam shine ya ce jumlatun min adabi zifafi. Na farko ya kula da niyya mai kyau malam, da ita ya fara kawo mana. Ma hiya niyyatuhu ala wajhi tadidi, in zaka aure wace niyya ya kamata ka kulla niyya ne? An gane, ka kulla niyyar na yi auren nan ne don zantar da sunnar Allah. Allah ne ya sunnanta mana aure a cikin halittarsa. Da za mu daina aure malam, da irin ɗan adam tuni ya gare. To kuma in kai musulmi muka daina aure, to irin mu musulmai mu'minai ai karewa zai. An gane, saboda haka aure sunna ce ta Allah, Allah ne ya sunnanta. Ba dan aure ba irin ɗan adam ma tuni da ya kare. Shi sa ta ko ina suna yin aure, ko da ba ta hanyar halali ba ana yin aure, irin sai ya wanzu amma zai zama iri ne mummuna. Ina ta an gane, ga sunan kafirai da shauransu ko? Ana ganewa, saboda annabi yana cewa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Kaga sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabin Allah. Mi aure, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Annabi yana cewa ayi aure, ayi aure, ayi aure. Na fata ana ganewa da kyau. Lallai nan gashi nan ya kulla niyya ta ɓangare na biyu. Auren nan fa zai yi ne dan ya samu ɗa na gari, dan Allah ya azurta shi da ɗa na gari da zai ringa yi ma addu'a bayan ya mutu. Saboda annabi yana cewa awwaladin salihin yad'u Allah lahu. Ba ta hanyar aure zaka samu ɗa na gari ba? To ka wannan kulla niyyar malam, in ka samu wannan shikenan malam. Jama'a ina fata an gane, kar ka kulla niyyar ni barin ya aure ne kawai saboda mutsuka in ji daɗi, in yi menene, in yi menene, in yi menene. To ga abubuwa bayan wannan, ga abubuwan da ya kamata an goye kula da su na adabun zufafi. Na farko, muladafatu zaujati inda albina'i biha. Ran da zaka shiga ko ran da ka shiga, to kakkai tsauri a shiga ka. An gane ko? Ka bi ta sannu sannu, shine muladafa. Ana buƙata ango An gane, kar ka shiga da tsauri. Rana ta farko ka shiga da tsauri, ai washe gari sai auren ya mutu. Ka shiga da tsauri a ranar farko, an gane? Eh, a'a, tarerayarta shine mulaɗafa, a tarerayeta saboda ta bar gidansu inda ta saba. Mai yiwuwa ran da aka kawo ta ma wata ila in ka shiga idan ta jawur saboda kuka. Da za ka shawo kanta, da za ka ɗan lallashe ta. An gane ko? To ana buƙatar irin shiga da su naman nan da su tsiren nan da su yagwata ɗin nan, inda hali a ji a siyo labanin mara'ima akwai wajen 5,000 ake sai da shi yanzu. Sami yagwata masu kyau da abubuwa dai da za su faranta rai malam. Na fata an gane wannan, babu laifi saboda hadisin da aka kai sai da Aisha. A taƙaice za mu yi da aka kai sai da Aisha, lalle an shigar wa annabi nono, kamar yadda Asma'u ko binti Yazid ta ba mu labari, annabi ya ɗauko nono ya ce bismillah, ya sha, ya ce da Aisha bismillah, ta ki karɓa. Wanda Asma'u ta daka ki karɓi, ta karɓa. Bayan ta sha sannan ya ce a ba shauran matan ma duk suka sha. Annan an gano shiga da irin wannan abubuwan sunna ne, ba bid'a ba ne malam. Eh, ka hada da abubuwa da dama da zaka dan faranta mata rai kana shiga. An gane ko? Bismillah, za ta kukan nan ka shashare mata hawayen ma da hali. An gane ko? Jiki ki alwala, ki wanke fuskar ki, kina wanke zo mu dan ci abinci. Za ci ba ta ci a daure dan Allah, zuba mata, kamata malam ka dan bata a bakin ta sha. Ina fata an gane. Ku dan ci a hankula a hankula, in ta gama shan wannan sai abu na biyu shine wada'u zawji yadahu ala nasiyati zawjatihi wa du'a'uhu bi du'a'in nabi. Bayan ta gama wannan, ina jin shine na biyu, shine na biyun. An gane na biyun kenan, wannan shine na biyun. Ɗora hannunka akan tsakiyar kanta sai kai addu'a, addu'ar da annabi ya ce kai ita ce hadisin ainihin wato da yake cewa ka ce bismillahi bayan ka ɗora hannun a kai, sai ka ce Allahumma, da annabi ya ce idza tazawwaja ahadukum imra'atan aw ishtara khadiman, idan mutum ya auri wata mace ko sai wani hadimi ko kuma ya sai abu mota, har da mota a wani ruwayar, aw markaban ko abin hawa, ya ɗora hannunsa a tsakiyar kanta. Baban ma ya ɗora hannunsa a tsakiya. Ka san ba ya gaje ka so tantiri baka sani ba, ashe baka sani ba tantiri ka siyo. Mota ce, babur ne, ɗora hannunka akan sitiyari, sai kai wannan addu'ar, ka roki Allah ka ce bismillahi Allahumma barik li, an gane, wa barik fi ahli. An gane da kyau ko? Eh, ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi, ayyani fidrataha halqataha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. In ji Usaimin, babban malami al'allama Ibn Usaimini, ya ce idan ka san dai malama ce daman ka auro, mai addini ce ka auro, babu laifin kaya bayyane. Ita kuma ita dinga amin amin. In kai kanka kana ɗan ɗar ka ya ɓoye dan ka tana cewa wai kana neman tsari daga sharrinta. Ai kana ji ango, kana yi a bayyanan nan, eh, abin ya zama fitina, ya zama bala'i ko ni sharri ne da ni yanzu ma kaga jahila ce. In malama ce babu laifi, suka ce in ji babban malaminmu, in kayi a bayyane tana cewa amin, ita kuma mumina ce, ta san wannan hadisin daman ta karanta a makaranta malam. Domin me wa in kana jahilatan kaji ba to fa a hasha in qala zalika an tamfira minhu, ko daga nan ma ta kwabi hannunka, ya za ka ringa neman tsari daga ni? Kai wa ala kulli halin dai li kulli maqamin maqalun, nazari za kai, nazari za kai. Irin waccan kai a bayyana ba matsala, ya asu a ɓoye a ɓoye za ka yi wannan addu'ar. Allah ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka ɗabi'ance ta a kai. Allah ina neman tsari a wajenka daga sharrinta, daga sharrin da ka ɗabi'ance ta a kai. Tun daga ranar Allah ya tsare ma sharrinta. Zama lafiya, amma ba a yi, ba a kiyaye ba. Isa nake tunasantar da ango, na ce irin wannan yana da kyau a irin wannan a ringa tunasantar da ango. Ya je a make a gigice sai ya manta duk waɗannan abubuwan bai yi malam. Shikenan ita fama da sharri. A ranar da aka shiga ake yin wannan addu'ar malam. Na fata an gane. A ranar da aka shiga, abu na uku sai salatu zauji raka'atai ne, da kai da matar taka sai ka ce to bismillah je yake alwala. In tana al'ada shikenan sai kai ka je kai alwala kai kayarka. Ba ta al'ada je yake alwala, kai ma kai alwala, sai ka zo ka shige gaba. Ina fata an gane. Sai ku yi sallah raka'a biyu, mustahabi ne, sunna ne wannan sallar raka'a biyu. Daga Abi Sa'idin maula Abi Usaidin, shi ya ce na ya aure ina bawa, Sai na je na gayyace wasu daga cikin sabon annabi. A cikinsa akwai Abdullahi dan Mas'udu, kai babban malami ko? Akwai Abu Zarrin ko, babban malami ko? Akwai Huzaifa. Ta kaga sun je gayyatar bawa. Bawa ya gayyace ku, ai haƙƙi ne dan uwa musulmi, ku je. Sai aka zo za a yi sallah, sai Abu Zarrin ya shige gaba zai ja sallar. Sai suka jawo shi suka ce kai, ba wannan ne zai ja sallah, nan shine mai gidan. Wa gane wa rabbul baiti ko sahibul baiti, ba shi aka ce ya gabata ba, duk ilimin ka shi zai shige gaba. Haka ka'ida ta ce. Sai suka koya min yadda zan shige gaban. Shine bayan an gama sallar sai suka lakanta min, suka ce ga abin da annabi ya ce: idan ka shiga wajen matarka kai sallar raka'a biyu, ka roki Allah alkhairinta, ka nemi tsari daga sharrinta, sannan sai kuma sha'anin duk da za a yi. Ina ba ta an gane. A kula da kyau. Abu na uku, addu'ar da annabi ya koya mana yayin da za yi jima'i. Wannan ba wai ranar ba, a'a, ai ranar ma zai iya afkawa, ya manta ko bai sani ba, bai je makaranta ba. A'a, kullum ma za yi jima'i a rinka kula da addu'ar da annabi ya koya mana ake yi yayin da za yi jima'i, kada a makance. Ita ce annabi yana cewa lau anna ahadakum, da ɗayan ku idza arada an yatiya, zai ke wa iyalinsa, zai ce bismillah, na kama kafa da sunanka ya Allah, Allahumma jannibni shaydana wa jannibi shaydana ma razaqtana. Allah ba ta da wahala, an gwa gaggauta haddace ta. An gane da kyau ko? Bismillah. Amma duk shawaran ya ki ka ce bismillah, iya bismillah nan tsaya nan. Amma shawaran duk sun ki zuwa. Yanzu bismillah ya kasa. Yanzu zaka ci abinci zaka ce bismillah. Yayin da zaka yi jima'i da matarka kullum ne wannan, kowane lokaci ne, ba wai ranar farko ba. A kula saboda me? Annabi ya ce duk sanda mutum zai kwanta da iyalinsa ya ce bismillahi Allahumma, ina kama kafa da sunanka Allah. An gane? Ka nisatar da shaidan daga iyalina da ni da iyalin nan nawa. Ka nisatar da shaidan daga abin da ka azurta mu da shi idan ka ba mu da a wannan jima'i da aka yi. Idan Allah ya kaddara aka samu da, shaidan bai cutar da shi ba har abada, har abada. An gane? Wa'azi zai ringa zuwa makaranta, zai ringa zuwa. In ba haka ba, na zai da Allah duk bigen da shaidan, duk inda shaidan ya buga bege can zai tafi, yana buga kiɗa zai tafi. Kana ganin su dai ga sunan kullum suna tafiya can, suka gidan kallo, suka gidan wajen banna, ga sunan dai malam. Ko yau na ga irin wannan yayan wanda wallahi ina jin ba bismillah nan ba. Masallaci muka je na juma'a malam, bawan Allah ne yana zazzaga huɗu ba mai kyau mai garni huɗu ban nan malam. Mun zaune mun nutsu muna ji, amma suka zo su wajen biyar da wani Adaidaita Sahu a kusa, ashe ba ma nasu ba ne, suka shiga ciki shira suke haddashewa haddashewa. Duk cikin mu wallahi ba wanda ransa bai so su ba, amma me ya hana mu ce ku yi shiru kada mu rugurguza sallar mu? Tunda annabi ya ce in ka ce wasu kutuma baka da sallah. Kai da Allah ku dan saurara mana, shikenan fa kai baka da sallah, haka annabi ya ce. Amma haka suka yi ta ihu. Na rantse da Allah duk cikin mu ba wanda bai damu ba, dan sun kakkatse mana huduban nan. Da ba irin waɗannan ƴaƴan ba ne? Da Allah ba irin su ba ne? Dan ba sa zuwa makaranta. Inda na ƙara tabbatarwa irin su ne, ana gama hudubar na ce kai ku ji tsoron Allah, kai ba ku taɓa zuwa makaranta ba? Ba ku taɓa jin annabi ya haramta abin da kuke yi ba? Ba ku taɓa jin annabi ya ce duk wanda ya yi magana ma ya ce yi shiru ba, ba shi da sallah? Na yi imanin yanzu ba ku da sallah. Ba ku taɓa ji ba? Na ce ko ba ku taɓa ji ba ko ba a hana ba, yanzu mu ɗin nan gaba ɗaya kun cuce mu, kun zalunce mu. Don muna son mu ji wa'azin nan, kun hana mu jin wa'azin. An gane da kyau ko? Ci gaba suka yi da gunaguni da faɗa mun baƙaƙen maganganu. Har da suka tashi ma haka suka tafi suna to kada a karɓi sallar tamu. Ai irin waɗannan yaran ne nake ji. Yan jima'i ba bismillah, ya billahi, Allah ya tsare mu. Waɗanda suke wajen duk gaba ɗaya sun harzuka, suka ce wallahi na sun yi tsammanin ma za su zo su tunkare ni da sun daku, saboda na gama kawaransa ya ɓace. A'a, kawai can suka yi suna ta gunguni, kana karɓar sallar da mu suna gunguni suka je. Iyaye ku kula, malam in baka iya addu'an nan baka ce bismillah, bismillahi, in tana da addini ita kanta za ta yi tunama. Sai yasa ake so ka aure mai addini. Yayin da ka zo za ka kwanta da ce irin kare da kai bismillah, mai gida ka yi bismillah, addini tana da addini.
Addu'ar jima'i, addu'ar jima'i, ina tuna ma. Oh, da a makance kake. Wannan ba yana da kyau ba. Anan zaka fahimci mai addini ce. Da Allah ana ganewa, a ringa kulawa, a ringa kulawa malam. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Annabi ya ce idan aka yi ta, in Allah ya kaddara aka samu arzikin ɗa, to insha Allah kuwa shaidan ba zai cutar da wannan ɗan ba har abada, har abada. Abu na ƙarshe wanda na gana nan za mu iya tsayawa, idan an yi jima'in nan, idan za a ƙara komawa jima'in, lalle sunna ne a je a yi wanka ko a yi alwala. Wannan ringa kulawa, yana ƙara nishaɗi, yana ƙara sa tsafta. A je a yi wanka, duk ku je ku wanka, ya guda ku ƙara ci gaba da yin jima'in, sai kun fi samun lafiya da ƙarfi. A'a, ruwan nan watakila wankan nan da sanyi da shauransu, je ka ka wanke gabanka, ita ma ta wanke gabanta, a yi alwala, sai a je a ƙara komawa, shi ma ana samun nishaɗi. Wannan abun kulawa ne. Ina fata an gane, wannan abun kulawa ne. Allah madaukakin sarki ya sa wannan aure albarka. Daman na ce muku a taƙaice dan ya abubuwan, ina fata ana ganewa da kyau ko? Sai dai akwai wata faɗakarwa a nan da ya ɗan kawo ta. A kula, a kula da ke da shi ɗin, da kai da ita ɗin. Kada kuma da safa a zunga cewa kai alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah, wa da lafiya kai jiya ai na samu gardin jima'i. A faɗi sirrin nan haramun ne. Ki faɗi sirrin nan ga ƙawayenki haramun ne. Yayin duk sirrin jima'i haramun ne a faɗa. Annabi ya hana. Kana fitowa alhamdulillah, to me hikima faɗin alhamdulillah? Wani shashaya ya yi aure a makaranta, malam muna karatu, sai zo yake taɓa malamin, malam alhamdulillah, ashe haka aure yake da daɗi da gardi yake. Malamin ya take ce ita kamara ta ga Allah ya ba da yau daman shashasha ne mutumin. Malam ashe haka aure yake. To irin wannan kada zuwa dinga ga abokai. Ina fata an gane ko? Eh, in ka samu wani shashashan abokin kaya, malam ya harkar, ya ce ai ba kyau, haramun ne ka ci kununka, haramun ne ka je ka yi mana kai ma auren. Da Allah ana ganewa? Ke ma haramun ne ki faɗi sirrin duk abin da ya faru dangane da daɗin jima'i da garɗin jima'i da yadda kuka yi, ki ce za ki ringa faɗa ƙawayenki. Mata sun fi wannan, haramun ne ku kiyaye ku bayan Allah. Allah ya tsine wa duk wacce ta yi. Allah ya tsine wa duk wanda yake faɗin sirrin jima'i idan ya je ya yi da matarsa. Mata mafi yawa sun fi maza, ba daidai ku daidai ku ne maza sai sha sha sha, amma mafi yawa mata sun mai da abin kamar ma da uwarta ma ta ringa shirar saboda daƙiƙanci. Da Allah ana ganewa, haramun ne ya ku bayin Allah. Wannan a takaicen takaicewa dan haƙƙin wannan bawan Allah na ce tunasantarwa da a sama albarka da ya ce a zo a yi, kamar yadda na gaya muku yana da haƙƙi a kanmu tsawon shekara 7, 5 tun da muka fara karatun a wajen nan, malam da shi muke karatun nan da shi da wansa. Ina yayan naka ban gan shi ba. Allah ya sa muku albarka. An gane ko? Kuma na ce babu su a yi mata addu'a, Allah ya saka mata, Allah ya gafarta mata. Na ba ku labari tun a farko, tana daga cikin wacce ta kula da ni sosai kuwa. Koyar da ita kawai na fara yi, da ƙarshe ma na daina, amma ba ta wata ɗaya wata biyu Allah ya ta zo ta gaida ni, kuma da ɗan alhairatinta sai ta zo ta kawo min. Ta kula da wannan zumunci dawa, lallai suna da haƙƙi ne ma kuwa kula da wannan zumuncin, kuma har yanzu su ma sun kula da zumunci da ni. Kaga abu biyu ne. An gane, ga abokantaka ta karatu, ga kuma wannan zumuncin na babu su. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Gaskiya tana ƙaunata dan Allah, kuma su ma yaran yanzu suna ƙaunata dan Allah. An gane, dan wannan dan Allah ne. A ce duk bayan wata ɗaya wata biyu za ga ta zo ta kula da ainihin me muke ciki, kuma ya ta zo da ɗan alhaira ta Allah ta ba yara da shauransu. An kiyaye da kyau ko? Allah ya ji kanta, Allah ya ƴaƴanta albarka. Wannan aure da aka, Allah ya sa mu albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya jibanci lamarinka, Allah madaukakin sarki ya sa musu alheri da albarka, ya kawo duk wani alheri da ake buƙata na alheri, na albarka, na wadata. Allah ya sa muku, Allah ya taimake ku, Allah ya gafarta wa babu ku, Allah ya gafarta wa iyayenmu. A nan za mu yi tsayawa ga nema ɗaurin auren ƴaƴayena guda biyu da ƙanina. Rana ita yau za a yi. Akwai Murtala Salisu, ƙanina ne, shine a ciki wanda bai aure ba sai yanzu zai yi. Akwai Nasiba Abubakar, ita ce yayan wannan yaron ma shakarin gaba take da wannan. Sannan akwai Fatima Abubakar, ita ce ainihin yarinyar da kwanaki ta samu hadda alƙur'anin nan. An gane da kyau ko? To ita ma kuma wanda zai aure ta shi ma duk abokin karatunmu ne Sa'ad. A nan shi ma duk da shi muka fara karatu tun yana ma yaro har ya girma. To su ma rana ita yau za a yi. Rana ita yau, don haka ba zan zo nan ba. Don a yi mun uzuri, ba zan karatu ba, don ni ma tabban na cikin sha'ani ko sai sati na sama idan Allah ya rubuta sai a dora. An gane? Saboda haka ina gayyatar duk wanda Allah ya bashi iko ya zo din.
An gane, domin ku na gayyata ma ni ba kowa ma zan gayyata ba, don ku na fi sani. An gane, ku ne abokan karatu na. Saboda haka ga wannan da na kawo a nan ta 'yan majalisar nan ne za a rabawa, ba wai kowa da kowa ba. Abokan nan a ba Alhaji da su Mustapha, a kaiwa Alhaji da Allah. Alhaji, an gane, a bashi da 'yan nan dai kurin, ba wai kowa da kowa za ka ba ba. An gane, 'yan majalisar nan ku na ba. An gane, wurin da za a yi gashi nan a sha ainihin masallacin Sheikh Jafar Mahmudu Adam, masallacin mu nan na Sharaɗa Turba. Ina fata an gane, na Malam Ado. To a nan za mu yi, a nan za a ɗaura auren bayan an gama sallah. Insha Allah a nan za a ɗaura auren. Allah madaukakin sarki ainihin ya sa musu albarka, ya sa mana albarka. Gashin mun ƙara muku wannan, a ɗan rarraba bayan Allah da a rarraba musu. Rana ita yau ne, rana ita yau, rana ita yau in Allah yadda.